رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أئمة الشيخ جري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله da wannan safiya ta Asabar za ta iya zama 30 ga watan Almuharram, za ta iya zama 1 ga watan Safar na hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442. Ba mu da yaƙinin kamawar wata, saboda haka ala ayi halin dai shi wannan karatu dama in ta samu a kowane lokaci ake ana faɗar kwanan wata ne saboda yanayin hijira ta musulunci tana da mahimmanci da ma shi lokaci gaba ɗaya. Yau muna 19 ga watan tara na miladiya 2020. Muna cikin dai wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, wannan littafi na Ruhul Adabi, wanda mun tattauna akan baiti na 83, wanda mun yi kwanaki sama da sati don ya shi kwana 10 shi wannan baiti na 83. To yau za mu tashi kan baiti a cikin wannan littafi, baiti na 84, wanda shi ma wala Allah an yi sauri a cikinsa a yi kamar kwana 3 zuwa 4. Tun daga baiti na 81 inda Shehul Islam yake cewa wa in ragibta fi ziyadil iman fatubna suhan ardifan ha ihsan. Idan kana kwaɗayin cikin ƙarin imani, ka yi tuba ingantaccen tuba, ka maye wannan tuban da muƙamil ihsani. Sannan baiti na 82 sai ya ce la tubghidanna musliman la taghdabi illa li hataki shar'atil muhazzabi. Karka ki musulmi a duk inda yake, kar ka yi fushi sai dai an taɓa dokar Allah. To shine baiti na 83 inda yake cewa lazim qiyamul layli jawi ma'ida akalan halal sirfi aidan udda. Ya magana akan qiyamul layli, ya magana akan karanta abincin rayuwa, ya magana akan cin halal tsantsa. To yau baitin da za mu tashi akan sa Maulana Shehu Islamu dungurungun akan abin da ya fara da maganar littafin shine yake cewa wa nasihil ikhwana wa sumud sahibi ahlal muru'ati min al aqaribi. Nan ma Shehul Islam abubuwa guda uku ya kawo. Yace wa nasihil ikhwana, kayi nasiha ga ainihin ɗan uwanka musulmi, wasu mut, ka zama mai son asukutu, mai sumtu, wato yin shiru, sahib ahalal muru'ati, ka abokanci mutanen daraja, mutane masu kima. To Maulana Shehu Islam waɗannan abubuwa guda ku kawo shi ma a cikin wannan baiti, wato yin nasiha wanda akwai ayoyi da za mu magana a kansu da hadisan manzon Allah. Sannan yin shiru-shiru, wato asumt, wato ba mutum ya zama mai yawan surutai ba. Sufanci yana daga cikin jigajigan ginshiƙin tasawufu, yin shiru-shiru yana daga ciki, shine asumt. Sannan magana ta uku a baitin, sahib ahalal muru'ati, duk yanda za a yi ka zama mutum watsakakke, wayayye, musulmi, mumini, wanda ya san darajar lokacinsa, wanda ya san suwaye ya kamata su zama abokansa, abokan zamansa, abokan mu'amalarsa, domin kada ka yi mu'amala da wanda zai sace ma rayuwarka gaba ɗaya. To wato nasiha, shiru-shiru, abokantakar mutanen kirki. Alhamdulillah, mun gode Allah da ya haɗa mu da Shehu Ibrahim da kuma almajiransa da sauran al'ummatai na gari. Allah ya ƙara haɗa mu da waɗanda mu'amalar mu da su za ta zai mana alhairi duniya da lahira. Sauraron su gare mu zai mana alhairi duniya ga lahira.
Sauraron mu gare su zai zai mana alheri duniya da lahira. Shine mai wannan sharhi ya ce munasahatul ikhwani, wato yin nasiha ga ƴan uwa, zai koma wa nasil ikhwani din. Daman dai ka san shawul islam tun farko cewa yayi nasihatun minni ila ikhwani, nasihatun minni ila ikhwani, haka ya gaya ma. Yake cewa kuma mai sharhi yake cewa abokantaka da mutanen kirki yana daga cikin ginshiki babba a lamarin addini, min sanin addini, wato yana daga ginshiki, wato manufar addini. Wa dinu huwal hayatu, shi ko addini shi ake kira rayuwa, addini shine rayuwa. Wa ghairul hayyi mayyitun, in ko mutum ya zama ba a raye yake ba, wanda ba rayayye ba to ai macece ne. Wal mayyitu, shi ko macece la yufidu, baya amfana, baya amfanarwa, baya amfanarwa, wala yastafidu, kuma baya amfana. Shi matacce a daga an gama da shi. In kana mimman mata qalbuhu bi mauti jismi, in ya kasance daga wanda zuciyarsa ta mutu da mutuwar jikinsa. Mai sharhi na Fathul Bari ya faɗa a cikin sharhin na Fathul Bari, hadisan nan na Imam Bukhari, cikin babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin inda Imam Bukhari yayi babi mai zaman kansa na faɗin manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addinu an-nasihatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai shi addini nasiha ce. Sai sahabbai suka ce qulna liman, sai muka ce da manzo Allah nasiha wa ake wa? Qala lillahi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ake wa nasiha, wa li rasulihi, da manzansa, wa li a'immatil muslimina, da kuma jagororin musulmai, wa ammatihim, da gama garinsu. Wato kacokan yanda zaka fassara wa malam Bahaushe nasiha a fassarar hadisin nan, cewar Allah ake wa nasiha, sannan manzan Allah, sannan littafin Allah, sannan jagororin musulmai, sannan wato mabiya ko gama garin al'umma. Abin da ake kira da nasiha ta ma'anar wannan hadisi, baiwa mai haƙƙi haƙƙi shi ake kira nasiha, ba ma'anar nasihar malam Bahaushe ba. Shi malam Bahaushe ma'anarsa ta nasiha ta ƙarshe ya ɗauka. Mecece nasihar malam Bahaushe ta ƙarshe? Kaga mutum yana yin abin da bai kyauta ba, bai dace ba, ka zo ka ce wane dan Allah ka daina kaza, kaga abu kaza da kake ba daidai ba ne, babu kyau, bai dace ba. Idan wannan mutumin da ya gama gaya wancan magana zai ce ai na game da shi na yi masa nasiha. Gaskiya nasiha ce, amma nasiha tana cikin ƙarshe ammatul musulmi na shine ammatin din. Don haka ce kai Allah nasiha, shi ma irin waccan zaka je ka gaya masa? Eh, kaga in ka kafirta. Shi Allah sallama masa ake. To ka to kan yanda za mu fahimci me ma'anar hadisin nan take nufi nasiha. Nasiha baiwa mai haƙƙi haƙƙi shi ake kira nasiha. Ai baiwa mai haƙƙi haƙƙi, Allah yana da haƙƙi, manzon Allah yana da haƙƙi, Alƙur'ani yana da haƙƙi, al'umman musulmai jagororin suna da haƙƙi, sauran mabiya na al'umma suna da haƙƙi. Wato kulla zai haƙƙin habahu haqqahu hasbal maqami, kamar yadda Shehu Man Tijani ke yaban Shehu Ibrahim yake cewa shehi ne wanda ya baiwa duk wani ma'abocin haƙƙi haƙƙi. To baiwa mai haƙƙi haƙƙi shi ake kira nasiha. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa idza nasahu lillahi wa rasulihi, wato aya ce ta 80 ta 91 a cikin suratul Tauba, dangane da wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita yaƙin Tabuka, munafikai suka noke a gida, suka yi zaman su, suka ki tafiya, Allah ya yi rarabka gare su, ya zarge su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce amma banda waɗanda suke da rauni su ba za a zarge su ba, wanda suke da rauni ba za a zarge su ba, sannan ba za a zargi wanda ba su da lafiya ba, ko kuma waɗanda ba su samu abin da za su hau na abin hawa ba, ko guzurin raka ka ya Rasulullahi, su waɗannan ba su da laifi. Matuƙar sun yi nasiha, idan na sahu lillahi, matuƙar a lokacin da suka zauna ba su bi ka ba, Sun kaɗaita Allah, sun baiwa Allah haƙƙinsa, sun baiwa manzon Allah haƙƙinsa. Amma mutanen da suke lafiya lau, lafiyar su garau, suna da abin wato guziri, suna da abin hawa, ba su bi ka ba, waɗannan su ne masu laifi. To wannan aya ta fassara ma'anar nasiha din ita ma. Sannan sai hadisi wanda malam ya kawo a cikin wannan sharhin wannan magana ta Shehu Ibrahim da yake cewa wa nasihil ikhwana, ka zama mai nasiha ga ƴan uwa musulmai. Da yake cewa Musaddadu yayi mana hadisi, Yahaya yayi min hadisi daga Isma'ila, yake cewa Qais bin Abi Hazim yayi min hadisi daga Jarir dan Abdullahi. Jarir dan Abdullahi ya ce baya atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni na je na yi mubaya'a ga manzan Allah ala iqamis salati, a bisa tsayar da sallah, wa ita'iz zakati, na yi mubaya'a ga manzan Allah akan ba da zakka, zan ba da zakka. Sannan na ɗaukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawari wan nusuhi li kulli muslimin, zan yi nasiha ga dukkanin musulmi. To wannan sahabi ya ce haka naje ne caffa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na ɗau wannan alƙawari. Muhallin shahid a nan cewar bayan yayi alƙawari zai tsayar da sallah, zai ba da zakka, sai ya ɗau alƙawari a gaban manzo Allah, a hannun manzo Allah, cewa na ɗauki alƙawari zan yi nasiha ga duk wani musulmi. Shi kan mai nasiha zai yi ta ne dan Allah. Ita nasiha tana da dokoki, yin ta a keɓance ko inda in an yi ta za ta fa'idantar. Kuma mai nasiha sai ya yi haƙuri na wato ƙalubale shi kansa da zai samu. Shi sa tun farko littafin, shi wannan littafi na Ruhul Adab, ai sunan zama littafin nasiha. In da mace akan nasiha zai yi shi dole Islami. To Allah ya ba mu karɓar nasiha in an yi mana, kuma Allah ya ba mu ikon yin ta dan Allah. Ko da ko wani abu zai biyo baya na saɓanin kiyayya ko makamancin haka, ita dai nasiha tana nan a nasiha. Don uwa, wannan baiti farkon zama kenan a kansa a taƙaice saboda yanayin lokaci. Amma ita wannan nasiha idan an je wata daga-daga, in aka ce musulman duniya gaba ɗaya, ai in ka samu damar yi wa musulman duniya nasiha gaba ɗaya, kamar yanzu da Allah ya takaita mana lokaci, ya takaita mana zamani, ake zaunawa a guri ɗaya, a majalisi ɗaya, a ƙwarya ɗaya, a gari ɗaya, a guri ɗaya, sai dai in sharaɗinka bai cika ba. To a yanzu ne al'umman musulmai suka samu damar isar da nasiha ga Allah, ma'ana bin Allah, isar da nasiha ga manzan Allah, girmama sayyidina Rasulullahi, da faɗar mu'jizozinsa, da jin daɗi cikin salatinsa da ƙaunarsa. A yanzu ne al'umman musulmai suka samu damar yin nasiha ga Alƙur'ani wajen karanta shi, kiyaye dokokinsa, bin abin da yake halal ne, nisanta da abin da yake haram ne. Idan an biyo ta daga-daga, musamman a musulman duniya aka shigo ɗa'ifa irin tamu, a yanzu ne ya kamata mu yi amfani da irin wannan dama. Babu wani zamani da Allah ya takaita wa masu kira zuwa ga Allah da manzan Allah takaitaccen lokacin isar da saƙo duk duniya irin wannan lokacin. Irin waɗannan wato harkokin sadarwa daman can suna cikin taskar Allah. Sai lokacin da Allah ya shirya zai za su bayyana, sannan za su bayyana. Tunda ya ce wal khaila wal daghala wal hamira litarkabuha wa zina, sai ce me waya khaluqu ma la ta'lamun, zai ci gaba da halittar abin da da ba ku sani ba. To irin waɗannan muwasalata a yanzu, musamman biyo su daga daga mutanen sufanci, musamman mutanen ɗariƙan an biyo cikin gida, mutane almajiran Shehu Ibrahim. Maulana Shehu Ibrahim shi ya zo a lokacin sa irin waɗannan abubuwa suka fara bayyana, kuma Shehu ya yi rubuce-rubuce akan halaccin su. Da yau ga abin ya ƙara faɗaɗa, wannan al'amari ya zo ya cika duniya. Saboda haka abin da muke kira ga 'yan uwanmu, ya zamana mun yi amfani da irin wannan harkar sadarwa don yaɗa addinin Allah da sunnar Manzon Allah. Mu yi amfani da wannan harkar sadarwa don yaɗa manufa ta Shehu Tijjani Abul Abbas, don yaɗa manufa ta Maulana Shehu Ibrahim. Mu dai a nan alal aƙalla a wannan zama muna yin nasiha ne ga Shehu domin karanta littafin sa muke. Domin yana daga cikin nasiha bayyana mai ƙoƙari abin da ya yi a rayuwarsa, ka bayyano kaza. Yanzu ne ake da buƙatar a gaya wa matasan da ba a haife su a lokacin Shehu Ibrahim ba. Wallahi ba a haife su ba. Amma sun zo suna ƙaunarsa soyayya mai nisa. To yana da kyau a gaya musu halin Shehu kaza, manufar Shehu kaza, Ba wai kullum mu dinga zagin wasu da suka bauɗe ba, manufar shehu kaza, manufar shehu kaza. Kowa yana da buƙatar nasiha tun daga sama har ƙasa, kowa da irin yadda za a yi masa. Saboda haka babban nasiha ga al'ummanmu su tashi wannan harka ta sadarwa su yi amfani da ita, ba mu bi ta inna rududu muna yaɗa barna da ita ba, mu musuluntar da ita. In ka musuluntar da ita za ta musulunta, ba wai ka musuluntar da ta duniya ba, kai wata kake da iko a cikinta, musuluntar da ita, ɗariƙantar da ita, faibantar da ita, duk tana haka, tana musulunta, tana karɓar ɗariƙa, tana karɓar faila, duk wani harkar sadarwa. Kuma alhamdulillah muna yi wa Allah godiya da aka yi zikirin juma'a jiya a nan Kano, an yi lafiya, an tashi lafiya, Allah ya maimaita mana. Kamar yadda muka yi nasiha ga ƴan uwa, wani a gurin sai da ya zo muka gaisa yake wallahi nasiha kake ta sa na zo zikirin nan, amma da na yi fushi. Nake a'a, ai gara da ka zo, ai shi Allah abin da ya shi ake karɓa. To a jiyan shi sarki Sanusi din wancan, shi ma ba a wannan lokacin ya yi zikiri ba a can Ingila, a wata zawiya a London, a lokacin minti 30 ne da 'yan sakanni. Ka san ba da Hausa za a yi ba, kawai sai ya rikide ya zama landaniyin din. Ina kallon ta ana turo min wata something CC ɗin nan. A yanzu comment nake gani, ban san adadin comment din da na gani ba, da liking din da aka bi. Dan na tura wannan zikirin na sarki Murabus ya fi dandali 100 a jiyan haka. To kaga mun yi a Najeriya, an ja mu kirce mu a London. Ita dai London ta nake uwa ce ga Najeriya. To ku kunya yar shi ya je uwar abu ya faɗaɗa. So ba ma so dai mu faɗaɗa cikin wannan saboda lokaci yayi, amma muna da kira ga jagorori sadatu, nasihan nan da Shehu Ibrahim ya ajiye ma a kanta muke. Akwai gyararraki da ya kamata, akwai amfani da zamani. In fa mutanenmu ba su yi amfani da zamani ba, to zamani zai tafi ba su. Ba iya taro na lokaci sai shekara sai shekara ko daga wata maulidi sai wata maulidi ba. Wannan isar da saƙon Allah da manzan Allah da saƙon Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim kullum ne ya kamata a yi shi. Kuma abubuwa da fa aka taho da su a baya fa ane wa faila tattarkiya, zamani fa ya canja, an fa ba ka yi fa banguri fa. Wai za na zala bi sahatihim ko fasaha sabahul munzarina ko. To yanzu fa sahatihim gida gida, aljihu aljihu, hannu hannu mu muke shiga. Saboda haka abubuwa da aka taho da su sai wane ko sai wane, yanzu ba duk an yanke gurin. A yanzu a kullum ba mu karɓi wayoyin mutanen duniya, duniya muke cewa, don ka ce Najeriya ka taƙaita. Ko yanzu nan ina editing ɗin karatuka nan, wallahi wasu ne daga ƙasashen waje suke cewa yanzu muke jin sauraron karatun kai. Duniya ce yanzu, yanzu babu maganar ni na iya na tattarke sai wanda na zaɓa, a'a lokaci ya riga ya yi. Daman Shehu Ibrahim ya ce wa marratan ukhra tarawna ajaban, mu yanzu duk a cikin ajabin faila muke gani. Yana alaihi salatu lillahi wa salamu salatan biha abqa wa faidiya jariyan. Da wannan salatin zan wanzu kuma faiba ta ta wanzu ila yawmil qiyamati. To ya gashi idan da kana rubun sai wane ko dan wane, a'a Shehu ya ce a'a wallahi tallahi ba haka ba ne, zan zo da abin da yafi ƙarfin tarewa. Yanzu wannan abin da ake yanzu ya fi ƙarfin tarewa. Duk inda kake a duniya za ka ci karo da wannan karatu. Saboda haka yana da kyau al'ummanmu ta Najeriya, 'yan Tijjaniya, 'yan Faila, musamman a Kano, tunda a Kano Allah ya yi mu, a Kano Allah ya halicce mu, a Kano Allah ya zama mu, a yi ta wannan mutumin da muke ba da hikayarsa. Hikayar wannan mutum za mu maimaita ta. Kuma in mutum ba irin wannan aiki ya da wato hikayoyin wasa ƙwaƙwalwa ba, za a tafi a bashi. Hikayar wani mutum ne fasiki ya shiga motar haya, yana tallan dabino a ƙwarya. Ku kun san hikayar aiko? Muna gaya baƙonmu ne. Shi mai tallan dabino ya shiga motar haya sai ya kallo ta tsaleliyar mace. To shi wannan mai tallan dabino fasiki ne. Yana neman mata sai ya dumbuji dabino sai ya bai wata mace. Kyakkyawa, ashe akwai mijinta. Mijinta sai ya ɗauko itaka sai ke nuna masa zai tsire idan mai dabino. Shi ko mai dabino sai hikima. Sai ce da Allah kafiya gajen haƙuri mala. Dabinan nan Turo mu aka yi mu shigo motar nan a raba shi saboda Allah da ma'aikin Allah. Sadaka ce ta kowa, ya dumbuza iba wannan, ya dumbuza iba, sai da ya raba da dabino kaf. Ya zauna lafiya ko bai zauna lafiya ba? Sadakan nan in za ka yi bincike, innamal a'malu binniyati, to sai an zo an yi bayani. Amma dai shi ya yi haka ne don ya kuɓuta daga sirrin masharranta, saboda abin sai ka raba kowa ya samu za ka zauna lafiya. To a yau harkar addini daman tun azal dai haka take, sai dai in mutane son zuciya suka shiga mata. Harkar addini nan in ka shigo harkar ɗarikan nan, harkar failan nan ta fi gaban kai wa faila iyaka wallahi. Idan ka ce ka yi mata iyaka wallahi tun zamani ya tafi ya banka. Au, ba ka son wane ya ji, ba ka son a ga wane, sai wane nan duk ya cika ma duniya ma kuma. Ya cika duniya ma, kuma aikin shehun muke dare da rana mu. Ɗariƙar Tijaniya muke abadan, muna kan sunnar sayyidina Rasulullahi titir. Saboda haka lokaci yayi da za a dinga ɓadda sawu, ma'ana ɓadda sawu ya abu kowa ya samu. In baka yaɗa yau ƙere-ƙeren turawa, wai waye ya baturan? Kai ka san yin su aka yi don su hidimta al'umma. Ai wani ya ce da kake ganin kuɗi suna wahalar da mutane ana bauta, to har baturan ake bautawa, wai injin kuɗi wai waye ya shi ne? Ba bature ne ba? To ya buga ma. Wai dan a bashi kuɗi ya injin kuɗi. Kai ka san wannan aikin Allah ne. Saboda haka muna nasiha wallahi, lokaci yayi yan Tijjaniya, lokaci yayi yan faiba Shehu Ibrahim, da za mu bar faiba da ma'anar faiba, ma'ana ta yaɗu daga wanda Allah ya za ta yaɗu, amma matuƙar kayi mata iyaka to ta tafi ta barka. Ruwan kwazari, ruwan damuna, ruwan marka-marka, an ka tare masa hanya, me zai ma? Taɗi. In dai ka tare wa ruwan marka-marka hanya, ka zo kai gida akan hanyar ruwa, ko kai ɗaki akan hanyar ruwa, ko kai rumfa akan hanyar ruwa, in ruwa ya ruwa ya sunanka? Mai asara, in ma ka ɗire da ranka. To fai bashe Ibrahim ta fi haka. Fai bashe Ibrahim ta fi haka. An sabon zamani muka shigo yanzu. Sabon zamani ne a faiba. Sunan zamanin in ba ka yi banguri. A fannin nasiha muke yawa. Akan haka muke tintini. Matasa sai an raya su, sai an taimaka musu, da wanda ka sani, da wanda baka sani ba. Mutum ko daga sama ya faɗo, in ana faɗuwa daga sama, matuƙar zai amfanar da addini, zai amfanar da hanyar ka, ki tuɓa shi. In ka ce sai na wasu na, to in nakan Allah bai kaddara zai ba fa. Kai ne da baiwa ko Allah ne? Allah ne da baiwa. Zalika fadlullahi yuti man yasha'u. Saboda haka a canja usulubi, a saki abu kowa ya samu sai a hai. Allah ya ba mu haiwa. Dan alfarmar sai na Rasulullahi, Allah ya ƙara raya mu akan wannan hanya. Lambar waya dangane da masu magana ko gyara ko shawara ko wani abu makamancin haka, 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا.